Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Halin da ya gan shi ciki ya sa shi kallon gefensa. Na'ima ya gani kwance cikin irin yanayin da ya samu kansa, ya soma tunanin da yaushe har ta zo masa ɗaki akai hakan. Ya dai iya
Canjin rayuwa.
Ya dai iya tuno jiya sun samu matsala da Jennifer, yarinyar da ya kawo ta Abuja da kansa ya kama mata gida tana zamansa, yanzu kuma sai ta dinga munafuntarsa. Jiya ya je mata zuwan bazata sai ya same ta ta kawo wani gidan, ya yi mata magana tana faɗa masa cewa ita ba matarsa ba ce, bare ya dinga yi mata dokoki. Ya yi mata duka kafin ya baro gurin. Ya nufi club ɗinsu inda suke haɗewa da abokansa suna shaye-shayensu. Ya faɗa masa halin da yake ciki. Nan suka ba shi shawarar cewa ya sha mayensa ya manta da ita, ya daina zuwa ta gani in akwai wanda zai mata kwatankwacin abin da yake mata. Sha ya yi sosai don bai taɓa sha irin haka ba, ko iyayensa ba su san yana sha ba domin baya sha da yawa. Ya kasa komai, don haka suka kawo shi gida. Tuna hakan ya sa shi gane cewa maye ne ya suranta masa Na'ima a matsayin Mimi. Tsaki ya ja sannan ya sa hannu ya daddaka mata duka. Firgit ta farka tana kallon sa. Fuskarsa ɗaure ya ce, "Tashi ki fita." Ta ce, "Dama kai ka kawo ni ba ni na zo ba." Ta soma kuka ya ce, "Ban tambaye ki wani dogon zance ba, na ce dai kawai ki fita." Na'ima ta sake ta saka rigar barcinta ta fita da kuka. Ya jima shiru yana takaicin faruwar hakan tsakanin su don bai tsara zai yi hakan da ita ba, amma sai ya miƙe ya nufi banɗaki. Na'ima ma bayan ta yi wanka da sallah ta koma ta zauna tana ta tunanin yadda mijinta yake mutuwar son Mimi. Kai ita da ta san ta yi da na sani. Da bata kawo kanta gurin son maso wani ba. Can ta miƙe ta nufi kicin. Yau ma da kanta ta girka abin da za ta ci. Kifi ta gasa irin gashin da Mimi kan sa a yi mata. Na'ima ta ɗan iya girki domin ko a gidansu tana shiga cikin gurin masu yi musu girki jefi-jefi haka. Ta gasa bread ɗinta za ta fito, shi kuma zai shigo kicin ɗin. Ya kalli turan hannunta. "Ba ni ki wani." Bata Musa ba ta miƙa masa don tana son su riƙa 'yar hulɗa ko yaya. Ta koma ta haɗo wani abin karin. Bayan ta karya ne ta shiga turare gidan da turarukan da aka kawo mata. Ya yi ƙamshi ya faɗa duk da ba cikin walwala ya yi maganar ba. Ta ji daɗi kuma ta ji mamaki. Don haka bayan fitarsa sai ta ɗauko sauran abubuwan da ta kama amfani da su. A waya Abbas ya kira Usman yana ba shi labarin abin da ya faru a jiya. Usman ya ce, "Kai sakarai ne na ce maka. Ai na faɗa maka kawai ka more ƙuruciyar yarinyar ka ce wai a'a. To yanzu dan Jennifer ta ƙaurace maka kawai ka ƙyale ta ka share ta ka ci amarcinka." Abbas ya ce, "Ba na son yarinyar ta yi tunanin cewa ina son ta ne." Usman ya ce, "Ai ba wai za ka sakar mata fuska ba ne sosai, ka gane?" Abbas ya ce, "Shikenan, zan kwatanta." Tun daga ranar Na'ima takan samu sauƙin mijinta. Zai sa ta ta dafa masa abinci kuma zai kira ta shimfiɗarsa, amma ba wata soyayya ko kulawa ko hira ko sakin fuska. Abinda ta lura amfaninta kenan ta yi masa girki sannan ya yi buƙatarsa. Wani dare ya kira ta a waya ta je samansa, ta same shi a falo ta ce, "Gani." Ya ce, "Ki shiga mana. Kin tsaya min a kai sai ka ce wani sa'anki." Ranta ya sosu ta ce, "Wai kai kana bani mamaki, kana nema a gurina amma ka yi ta ɗaure min fuska kana faɗa min abin da kake so." Ya ce, "Kar ki kawo min raini, ki wuce mu je." Ta ce, "Ni barci nake ji." Ta juya. Nan take ya kamo ta sai da ya mammare ta sannan ya abin da yake so a nan falon, ya kuma kore ta zuwa ɗakinta. Zahiri baya son ta, amma abubuwan da take sha da wanda take gamsar da jikinta suke fusgarta gare sa. Irin rayuwar da Na'ima ke ciki kenan, gashi danginsa sun tsane ta, musamman uwarsa wacce Na'ima ta bada ita a gaban ƙawayenta. Zainabu kuwa tana can gidansu sai ga Alhaji ya duro da la'asar sakaliya ya yi sallama. Ina Zainabu kan yau kan fuska ɗaure ta fita da nufin bala'i tare da ita, sai dai shi ma tana kallon sa ta san cewa da hakan ya zo, kuma in ba sa'a ba ma shi ya dama ta ya shanye. Kafin ta yi magana ya riga ta. "Na zo ɗaukar Zainabu ne." Ta lailayo ashar ta maka masa sannan ta ce, "Zainabu ba za ta koma ba." Sai ya sauke 24,000 na asibiti. Ya ce, "Tun da dai ban yi muku ƙorafin cikina da kuka zubar ba, to ku bani matata kawai mu tafi." Inna ta ce, "Au, ta nan ka biyo? To ai ina son ka sani tuni muka samu labarin baka son haihuwa, bare ka yi wata barazanar banza ba za ta koma ko ina ba sai ka canke kuɗin mutane." Ya ce, "Haka kika ce? To kuwa ku shirya cin wani bashin don za ku amshi sammaci. Kotu za mu shiga." Ya ciro wayarsa Iroro da ke gefe ya ce, "Alhaji, ai sai ka kira lauyan nan naka tukun."
Domin duk wanda bai san mutunci ba, gara a yi masa abin da ya fi sani, wato rashin mutuncin ba. Inna ta ce, ku kira alƙali ba lauya ba. Kai kuma ɗan kanzagi makwaɗaici, ka ba a sannu, ka je ka nemi sana'a ba maula ba. Iroro ya ce, ai in dai wannan ne sunan mu ɗaya da ke, wato 'yan maula, kwaɗayinki kuwa ya ninka nawa, tunda kike miƙa 'yarki ga wanda ba shi ta zaɓa ba. Alhaji ya ce, ko ba haka ba Iroro? Ai haka kai ta roƙo ba, kullum ɗan aike yana hanya. Ta ce, ko dai me za ku faɗa ku faɗa. Lokacin da layin ya shiga wanda yake nema, Alhaji ya ce, yauwa Barista Audu, ka ji ko? Daga can suka ji murya, ya ce, eh, ina jin ka Alhaji Lawan. Iroro ya ce, yauwa Alhaji, ai gara ka sashi a sifika ta ji. Alhaji, game da zancen da muka yi ne na matata. Yanzu haka ina gidan uwarta, ta hana ni matata. Don haka zan zo mu shigar da ƙara. Daga can suka ji muryar barista ya ce, ƙarar kisan kai za mu shigar tunda ba su da mutunci? Ina ga ko dan gidan da suka mallaka sai sun bar shi ba tare da sun ƙare kwanansu ba. Don haka kar ka damu. Alhaji ya ce, shikenan, na gode. Ya kalli Inna ya yi murmushi, ya yi murmushin mugunta. Sai mun haɗu a kotu. Iroro ya sheƙe da dariya. Da na sani tana ta bibiyar ki. Har sun juya ta ce, Alhaji ya tsaya. Sannan ya wayoyo, lafiya? Ta ce, bari in turo ta ku tafi. Kuɗin mutane da na aro kuma idan na yi maka Allah ya isa fa. Tare suka sheƙe da dariya Iroro da Alhaji. Iroro ya ce, shegiya wuya. Alhaji ya ce, inna ai dama Allah ya isasshe ne. Cikin jin haushi Inna ta ce, ni ba innarka ba ce, dan na tabbata ni kaina ka girme ni. Ta juya cikin takaici suna ta yi mata dariya. Zainab tana kuka tana komai ta fito ta bi Alhaji ta bar innarta cikin takaici. Wani ƙarin abin haushin a lokacin suna isa gida sai da yi buƙatar sa ya fita ya barta tana ta kuka. Kishiyoyin suka shigo suna yi mata sannu tare da ba ta haƙurin rashin zuwansu. Ko kawo mata abinci sun ce Alhaji ne ya hana. Haka Zainabu ta ci gaba da rayuwar gidan Alhaji mai cike da matsi da takura gami da wahala, duk ta ƙara koɗewa, ta fige, ta lalace, kuma ya hana innarta zuwa kamar yadda ita ma ya ce ta daina zuwa gidansu. Innar Zainabu ta sha kuka tare da takaici da kuma da na sanin haɗa Zainabu da Alhaji Lawan. Alhaji Bashir ya ɗauki wayarsa ya soma neman layin Abba. A ringin na biyu Abba ya ɗauka ya ƙara a kunne yana faɗin, Dad, ina kwana? Bayan sun gaisa Alhaji ya ce, ina son ka zo yau ka tafi da ni Katsina. Abba ya ce, amma lafiya dai ko Dad? Alhaji ya ce, lafiya lau, ina son ganin mahaifiyarku ne. Gashi har yanzu bana jin daɗin jikina. Abba ya ce, shikenan Daddy, sai na zo. Ƙarfe 2 Abba ya sauka garin Abuja. Tun Daddy ya turo direba yana jiransa suka nufi Maitama. Momi Nafisa bata san da batun ba, sai dai ta ga Abba ya gaishe ta tare da tambayar jikin Daɗin. Ta ce da sauƙi. Lokacin da ta shiga don sanar da Alhajin zuwan Abban, sai ya ce ta haɗa masa wasu kayansa na ciki da kuma wasu takardunsa. Ta ce, ina za ka Alhaji? Ya ce, Katsina, ni ne na ce wa Abba ya zo ya tafi da ni. Ta ce, ba za ka bari ka ɗan ƙara samun sauƙi ba? Ya ce, kar ki damu, can ma zan ci gaba da ganin likita. Shida daidai suka sauka a filin jirgin sama. Sun samu direba na jiran su domin kafin su taso daga Abuja Alhaji ya sa Abba ya kira direban Hajiya Sauda. Bata san da zuwan Alhajin ba, tana zaune a falo tana ba Zainab magani. Dan yau kwananta 3 babu lafiya, kullum suna hanyar asibiti, sai kurum ta ji sallamar su. Bata zaci Alhajin ba ne don muryar Abba irin ta Alhajin ce, sai da ta ji yaran suna oyoyo Daddy, da sauri ta ɗago ta ce, sannu da zuwa Alhaji. Ta miƙe cikin sauri bayan ta kwantar da Zainab ta ce, Alhaji, baka sanar da ni cewa zaka zo ba? Ya ce, kar ki damu. Tunda mun iso lafiya. Sun gaisa da Abba sannan ya nufi cikin gidansa. Hajiya kuwa ta ɗauki jakarsa ya bi ta zuwa ɗaki. Ya kamata ka yi wanka ko? Ya kalle ta, zan yi wankan nan kuwa? Barci nake ji kuma ina jin sanyi. Sai in ga kamar in na yi wankan nan zazzaɓi zai iya rufe ni. Ta cire masa riga sai singileti ya kwanta akan gado. Ta zauna bakin gadon. Ka sha magungunan ka kuwa? Ya ce, na sha, sai dai akwai na yanzu ƙarfe 6, amma sai zan kwanta sannan zan sha. Ta ce, a'a, ni dai ka sha yanzu. Yana da kyau ka bi dokar likita, yanzu tashi za ka yi in taimaka maka ka yi wanka. Ka sha magani ka yi sallah don ka ga magariba ta kusa. Ya tsura mata ido, Sauda, na yi miki laifi ko? Ta kama hannunsa, ni baka min laifi ba. To mu je ka yi. Ya ce, to Sauda, mu je. Kafin ya yi sallah har ta shiga kicin da kanta ta yi masa tuwon alkama miyar alayyahu. Yana zaune kan sallayarsa yana istighfari, can ƙasan zuciyarsa kuwa tunanin Mimi take yi. Zuwa yanzu ya gama tabbatar ma kansa cewa son da yake wa Mimi ya zarta tunaninsa, kuma ba zai taɓa son wani cikin 'ya'yansa kamar ta ba. Amma dole ya jure saboda ya samu ya ida nufinsa don ta samu canjin rayuwa. Wasu hawaye suka soma zubo masa. Sam bai ji sallamar Hajiya Sauda ba har sai da ta dafa shi, sannan ta tsugunna tare da ajiye abincin da ke hannunta. Duk da Saurin da ya yi ya share hawayensa sai da ta ce, "Na shiga uku na Alhaji, kukan me kake yi?" Cikin sakakkiyar murya ya ce, "Ba kuka nake ba." Sauda ta zauna dirshan akan sallayar. Cikin tashin hankali ta ce, "Haba Alhaji, shekarunmu nawa ban taɓa ganin hawayenka ba sai yau. Dole akwai wani babban al'amari." Ta kama hannunsa, "Na roƙe ka kar ka ɓoye min komai." Idanunta suka cika da hawaye, ya ɗan matsa hannunta. "Sauda, kar ki ba ta da hankalinki, ba wani abu ba ne ba. Sannan ina son dan Allah ki yafe min, na san cewa na saɓa miki da yawa." Ƙara firgita ta yi, gani take yi tamkar Alhajin mutuwa zai ya barta. Sai ta soma kuka, jikinta ya janyo ta. "Haba Sauda, mene na kuka kuma?" Ta ce, "Alhaji, dan Allah kar ka tafi ka bar ni, in kuma wata matsala ce ta sa ka zubar da hawaye, dan Allah ka faɗa min." Ya ce, "Sauda, ba zan ɓoye miki ba, ina na rabu da Mimi na san cewa ina yi mata mugun son da ban san adadinsa ba. Tunaninta ne ya hana siga na sauka. Na sani." Ya ɗago fuskarta mai ɗauke da mamaki, ta kalle shi cikin ido. "Saboda Mimi kake cikin wannan tashin hankalin?" Ya ce, "Eh Sauda." Ta ce, "To me zai hana ka tashi mu je garin gurinta yanzu asibiti?" Ya ce, "Lokaci bai yi ba Sauda, yanzu zan sanar da ke dalilina na aurawa Mimi talaka. In kin ce ban kyauta ba, to zan je gurinta yanzu in kuma raba aurenta, sannan in fita da ita wajen ƙasar nan don nema mata lafiya." Hajiya Sauda ta ce, "Kafin nan bari in baka abincin da kuma magani, tunda mun yi sallar isha'i, sai in je in sallami yara na in zo in saurare ka har zuwa asubahi." Ya yi guntun murmushi, ta janyo tiren ta zuba tuwon a cikin plate ta sa a gabansa. "In baka a baki?" Ya ɗan karkaɗar da kai. "Bana tuna shekaruna matsawar ina gabanki, ki bani zan ci da hannayenki masu albarka." Ta soma bashi tuwon bayan ya yi bismillah, bai iya tuna lokacin da ya ci abincin kamar na yau ba sam. Tana bashi tana masa hira har yayi kat, ta bashi magani, sannan ta ja shi da wata hirar tunda ta gano maganar Mimi ce damuwarsa. Batun 'yan uwanta ta ɗauko masa na auren 'ya'yan Sa'ade 'yar uwarta da irin gudunmawar da ta basu. Ya ce, "Ni ma zan ba da tawa. Kullum ina son in na zo in je in gaida Yaya Dukko, sai abubuwan su sha min kai." Sauda ta ce, "Har na gaji da yi mata ƙaryar cewa kana gaida ta." Kwanaki ta zo ta yi sati 4 har Yaya Jabiru ya zo suka tafi, baka zo ba. Ya ce, "Wannan a karon zan huta a gurinki Sauda, zan je in ganta, Jabiru dai ya hana mu ita, da yanzu tana nan." Sauda ta ce, "Ai ba zai yarda ba, shi yasa na haƙura." Ya ƙura mata ido na 'yan sakwanni, ta shafi kumatunsa. "Sai wannan kallon fa?" Ya ce, "Wai wannan kallon fa?" Ya ce, "Kar ki tsorata Sauda, na san tsoronki, kar in mutu in barki ko?" Ta matsa hannunsa da ke cikin nata. "Wallahi tsoron da nake ji kenan Alhaji. Ko tuna hakan na yi ina zubar da hawaye, bare a ce ta kasance." Ya sauke ajiyar zuciya. "Sauda, ni kaina bana son in mutu ba tare da na cika burina ba. Burina in sa ku cikin farin ciki bayan mutuwata." Ta ce, "Wace irin mutuwa za ka yi in farin ciki? Burina in riga ka." Ya ce, "A'a Sauda, in ya dace in tafi in barki domin 'ya'yanki su samu tarbiyyarki. Ko Mimi ina yi mata takaicin rashin samun tarbiyyarki. Ma'anar in na mutu ku yi farin ciki shine in daidaita tsakanina da Allah da kuma tsakanina da iyalina da sauran mutane." Hajiya Sauda cikin mamaki ta ce, "Kana da wani hali ne na daban? Domin inda za a tambaye ni halinka zan ba da shaidar cewa kai mutum ne na gari." Ya ce, "Sauda, kowane ɗan adam ajizi ne in dai ba ma'asumi ba ne. Harkokina sun sa ba na samun yin sallah a kan lokacinta. Harkokina sun sa ‘ya'yana ba su samu soyayyata ba. Harkokina sun sa ‘yan uwa maƙota ban ba su nasu haƙƙin ba. Shawararki da na yi ta guje mawa yanzu na gano ita ce mafita. Zan aje tunanina na kullum, wato mai da naira ta ta zama dala, ko taro ya zama sisi." Ta kama shi. "Tashi ka koma kan gado, bari in kwashe kwanukan in kuma tabbatar da yarana suna cikin makwancinsu." Ya miƙe tare da komawa kan gadon. "To kar ki jima maman yara." Bayan fitowar ta ne ta tsaya bakin ƙofar, sannan ta ɗaga hannunta sama. "Alhamdulillah, ya Allah ka ƙara sa mijina akan hanya madaidaiciya." Kamar kullum daga ɗakin su Abdullahi ta soma har zuwa ɗakin su Zainab da su Hassana. Nan da nan ta ba su Zainab magani sannan ta fito. Za ta shiga ɗakin su Usaina sai ga su sun fito. Ta ce, "Ina za ku je?" Suka ce, "Muna son mu sake yi wa Daddy sannu da zuwa, sannan mu ga jikinsa ne." Ta ce, "To ku je, na ciki, ina zuwa nima." Ɗakinta ta shiga don ta ɗan sake kintsawa kayan barci. Su Hassana suka shiga ɗakin daddyn su. Bayan sun yi sallama ya kuma ba su izini. A hannun kujera suka zauna, suka gaida shi tare da sake tambayar jikinsa. Ya tashi zaune daga kishingiɗar da ya yi. "Ku zo nan yarana." Suka kalli juna cikin mamaki sannan suka nufe shi. Ya ce, "Ku zauna bakin gado kyawawan 'yan biyu na." Suka zauna, ya ɗora hannunsa akan kafaɗar kowaccensu.
'Yan biyu kuma fa kun girma, masha Allahu, Hajiyarku ta ce min za ku yi JAMB da WAEC ko? Suka sake kallon juna sannan suka ce, "Eh Daddy, mun kusa mu fara." Ya ce, "To Allah ya baku sa'a." Suka ce, "Amin." Ya sake cewa, "Me kuke karantawa ne? Ina nufin art ko science?" Husna ta kalle shi, Hassana ce take science class, ni art nake. Ya ce, Hassana za mu samu dakta kenan. Ta kalle shi cikin jin daɗi ta ce, "Eh Daddy, ina son in zama medical doctor." Ya ce, "Usaina fa?" Ta ce, "Daddy, ni kam 'yar jarida nake so in zama, ina sha'awar haka, shi yasa mass com zan karanta." Cikin farin ciki ya ce, "Na gode ma Allah, Allah ya cika muku burinku yarana." Daidai lokacin Hajiya Sauda ta turo ta shigo da sallama. Ta kalle su da fara'a, "'Yan biyu, a zo a je a yi barci ko?" Suka miƙe sannan suka sake cewa, "Daddy, Allah ya baka lafiya." Ya ce, "Amin, na gode." Suka ce, "Hajiya, sai da safe." Ta ce, "Mu kwana lafiya. Kar ku manta da addu'a." Suka ce, "To." Ta zauna tana kallon fuskarta. "Sun dame ka da surutu ko?" Ya ce, "Ina son su saki jikinsu da ni." Ta ce, "Ya kamata kam." Ya ce, "Yanzu wata shawara za ki bani?" Ta kalle shi, ta me? "Maganar da na yi miki ɗazun, ta damƙa harkoki na a hannun yara kamar yadda kike ta bani shawara tuntuni." Ta ce, "Yanzu ka kwanta ka sha magani. In ka samu barci gobe idan Allah ya kai mu sai mu yi maganar ko?" Ya kwanta tare da cewa, "Allah ya kai mu." Ita ma ta kwanta masa tare da kashe fitilar ɗakin. Alhaji Bashir ya jima bai samu barci kamar na yau ba. Ya ji daɗin jikinsa da ya farka, har masallaci ya je, sannan da gari ya ɗan yi haske sai ya ce, "Ki fito min da kayan motsa jikina, zan ɗan fita, likita ya ce in ɗan dinga motsa jiki sosai. Zufar zan ɗan fitar da cutar." Hajiya Sauda ta ce, "Tun da yaran nan suna hutu to ka fita da su Abdullahi mana da Sadiq da Amin da Umar." Ta ce take ya yarda saboda yanzu kan burinsa bai ɗara kusantar duk 'ya'yan nasa ba. Suka fito cikin kayan motsa jiki, yaran sun sa gajeren wando da riga mai gajeren hannu, yayin da uban ya sa mai dogon hannu da kuma dogon wando. Yaran cikin murna domin suna son fitan motsa jiki sosai. Hajiya ce take hana su, wai ta ce ba ta son da waɗannan irin abokan za su ba ta san da irin wani irin abokai za su haɗu ba in sun tafi can gurin motsa jikin. Alhaji ya dube ta, "Sai mun dawo." Cikin salon tsokana ta ce, "To Alhaji na." Ta kalli Abdullahi, "Yarana masu albarka, ku lura min da mijina." Gaba ɗaya suka sa dariya. Ta ce, "Da gaske nake yi fa Abdullahi, kar ya yi gudu, tafiya kawai za ku yi." Suka ce, "To." Suka jera suka fita. Biyun nan biyun nan suka sa mahaifinsa a tsakiya. Kafin ya dawo tuni ta dama masa kunun alkama da ƙosai. Ƙarfe 8 suka dawo, duk ya yi zufa, yaran suka nufi ɗakin su don yin wanka. Shi ko Alhaji har taimaka masa ta yi domin ya yi wanka don nuna kulawa. Bayan ya ci abinci ya sha magani sai ya ce, "Ki shirya za mu fita." Tsaf ta yi kwalliya cikin koriyar sufa da hijabinta wanda kyansa ya nuna tsadarsa. Ƙamshi take yi, ta bar sallahun komai gurin masu aiki tare da sauran yaran. Sannan suka fita. Direban shi ya taso, Alhaji ya ce, "Je ka huta, ni ne zan ja motar." Sai da ta zauna a gidan gaba sannan ta kalle shi da murmushi. "Kai da baka da lafiya?" Ya ce, "Saboda kowane lokaci in muna tare bana son mu samu na uku. Sai in ga tamkar mu kaɗai ne a duniyar mu." Ta sa dariya daidai lokacin da ya tada motar. Ta ce, "To ka bani in tuƙa mana, kai fa jiya ka zo." Ya ce, "Baki lura ina ganin ki na samu sauƙi ba? Yanzu ma kin san ina za mu je?" Ta ce, "A'a." Sai da ya hau titi sosai sannan ya ce, "Gidan saukar baƙi na. Ina son mu yi hirar da muka daɗe ba mu yi irin ta ba. Sannan mu tattauna muhimman zantuka." Murmushi ta yi bata ce ƙala ba. Kwance suke a tsakiyar gadon na ɗakin baƙin suna fuskantar juna. Ya ce, "Sauda, na buƙaci mu zo nan ne musamman don in baki haƙuri sannan in faɗa miki dalili na Sauda. Sauda, na san cewa na taɓa miki lokacin da na raba ki da ƴarki na kai ta ga wata wanda har ga Allah lokacin soyayyar Mimi ta rufe min ido har na aikata haka, amma kika yi haƙuri. Sannan na biyu, ke ce kaɗai zan yi wa ƴarki abin da na yi mata, wato aurar da ita ga talaka ba tare da kin ɗaga min hankali ba. Da wata ce cikin sauran matan na tabbata da ranar aurenmu da ita zai mutu. Sai na ƙarshe, ke ce kaɗai ƴarki za ta samu haɗari in hana ta zuwa kuma ta hannu. Saboda duk inda ake neman mace ta gari kin kai. Ina roƙon Allah ya sa ki zama shugabar matana a gidan aljanna." Cikin murmushin jin daɗi ta ce, "Amin Alhaji." Ya tashi zaune. Sauda, dalilin na aurar da Mimi ga Malam Ismail tare da kuma yanke duk wata alaƙa da ita tare da cire ta cikin
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala.
Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, dawa na dace? Shin dawa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar, ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci.